Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba su da laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Anti Fati da Mama suna hiransu, Khadija ta jiyo su har take maganin zuci kamar haka. Mu'azzam kuwa ba zai zama daban a cikinsu ba, ko da kuma za a ba shi damar ya auri ta wajen, to na san ba za a bar shi ya aure ni ba. Ko su Mama da suke cewa suna son ya aure ni don ba su san ko ni wace ce ba ne suke faɗin hakan. Tun daga wannan lokacin da nake kwance na tattara gaba ɗaya ɗan zaton da nake da shi na yiwuwar aurena da Mu'azzam na ajiye shi gefe guda. Dama can ba dacewa na yi da shi ba. Ɗa tsarkakakke kamar sa sai ɗiyar gidan aure irinsa. Amma ban san menene ya sa na ji hawaye na gudu daga idanuwana ba. Na ji zuciyata ta ƙuntata, na samu kaina cikin wani irin yanayi da ba zan iya misalta shi ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Na tabbatar ni kuma sai yanda Allah ya yi da ni, domin kuwa ba na tunanin yiwuwan aurena da Mu'azzam. Ban taɓa jin irin wannan yanayin ba a tsawon rayuwata. Ban san irin wannan so ba sai akan Mu'azzam. Mutum ɗaya ne na yi wa wannan irin mungun son, Kawu Habu ne, to amma son da na yi masa ya sha bamban da wannan. Na yi wa Kawu Habu mungun so ne a matsayinsa na kawuna. Ban taɓa kawo wani abu mai kama da son saurayi da budurwa ko aure ba a tsakanina da shi. To amma wannan son da nake yi wa Mu'azzam wani irin so ne mai zafin gaske, mai azabtar da zuciya. Musamman idan na yi tunanin cewa cikin kowane irin lokaci zan iya rasa shi, nakan samu kaina cikin matsananciyar damuwa. To, ga lokacin nan ya zo. Yau ko da a ce ba ni da wata illa a tare da ni, ko da a ce babu takunkumin auren zumunci a cikin zuri'ar su Mu'azzam. Ni mai iya sadaukar da Mu'azzam ne ga Mina ko da ba ta son sa. Ai, na san dole ne ta aure shi, sai dai daga baya su gaji su daidaita kansu, tunda Alhaji ba zai canza ra'ayinsa ba a kansu. Balle ni na san Mina ba za ta ƙi auren Mu'azzam ba, ɓoyewar kawai da ta yi saboda ganin idon mutane ne, ko kuwa don watakila ta ga babu fuska ne a wajen abokin haɗin nata. Amma na san Mu'azzam irin kalan mazan da Mina take so ne, mai aji, mai kuɗi, haɗaɗɗen saurayi. Abu ɗaya ne zai tauye ta a halayensa. Ita tana son namiji ɗan hayaniya mai son rayuwa sosai, shi kuwa Mu'azzam shiru-shirunsa da rashin son maganarsa za su dame ta. Wannan irin rayuwar ta holewa da shaƙatawa da take so ba za ta same su ba a wajen Mu'azzam. Na ji gaba ɗaya ina tausaya musu. Don shi ma Mu'azzam na san 'yan mata irin Mina ba zaɓinsa ba ne, don baya son mata masu rawar kai ko son holewa da jin kai. Amma ko yaya ne ne dai ai sun fi ni, tunda za su iya yin auren, ni kuwa fa ko wanda ba na son ɗin ma ba zan samu ya aure ni ba, balle ma na auri muradina. Ko mazan da nake ba wa damar su zo gidanmu su aure ni a baya, ai ba taɓa son su na yi ba. Kawai dai na matsi na yi auren ne ko don na samu na rabu da rayuwar kuncin da nake ciki a gidanmu. Amma ai ban auren ba, balle yanzu. Kuma na san zai yi wahala na auren a matsayin da nake a ciki yanzu. Na ci gaba da kuka marar sauti, hawaye kaɗai ke bulbula daga idanuwana har sai da suka jiƙe Matashin kujeran da nake kwance. Amma na san ko hawaye na za su ƙare, ba za su warkar mini da ciwon rabuwa da Mu'azzam ba, ba zan samu sassauci cikin zuciyata ba har abada. Na daure na miƙe, mama ta taso da saurinta tana faɗin, "Khadija, yaya dai?" Na ce ɗaki zan koma, ina son na yi sallah ne, ko magariba ban yi ba. A tsaye nake amma jiri ke neman kwasata. Na faɗi daidai nan Antifati ta fito daga ɗakin mama ta ce da ni, "Khadija, kin tashi ne? Yaya jikin naki?" Na ce jiki da sauƙi anti, to Allah ya ƙara miki lafiya. Mama ta ce mu je na raka ki ɗakin, kar ki je ki faɗi a hanya. Na ce zan iya mama, kar ki damu, babu komai. Duk da haka dai sai da ta raka ni ɗaki, har ban ɗaki ta kai ni na yi alola na fito. Na hau abin sallah na gabatar da sallan magariba da isha'i da suke kaina a zaune. Tana ganin na idar da sallan ta so mai mini magana cikin damuwa. "Khadija, wata shawara na yanke cikin raina game da wannan rashin lafiyar naki da ya ci ya cinyewa, ya ƙi rabuwa da ke." Na ɗago na kalle ta, ta ce da ni, "Kin ga rabanki da makaranta kin daɗe, har an yi jarabawa an ƙare babu ke, gashi har an yi hutu babu wanda ya sani a cikin iyayenki. Na tambayi Mu'azzam ko yaushe ne za ki je Bauchi saboda an yi hutu. Ya ce wai ya yi magana da ke kin ce sai lokacin da na ce miki ki tafi sannan za ki tafi. To da cewa na yi wai mu bari sai sati mai zuwa. To amma na ga lafiya ta yi miki ƙaranci Khadija, shi ne yasa na ga ya dace ko jibi ne ki shirya kayanki mu je da ke gidanku don mu yi musu bayanin halin da kike ciki. Abubuwa da yawa sun same ki, babu ɗaya da suka ji saboda rashin riƙe lambar wani a cikin 'yan gidanku da kika yi. Kin ga da a ce suna samun labarinki ne ko a waya da ba za a damu ba. To amma yanzu za su iya ganin rashin hankalinmu idan muka ci gaba da riƙe ki ba tare da saninsu ba ko yardansu. Musamman saboda rashin lafiyar nan da ke yawan daminki. Ya dace a ce sun sani, ba na so ki tafi Khadija, amma dole ne mu yi abin da ya kamata." "To mama, Allah ya nuna mana jibin da rai da lafiya." Na faɗa muryata na rawa, amma na san ba za ta fahimci maganar ta ce ta sanya ni rawar murya ba, ɗauka za ta yi don ba na jin daɗi ne. Ta ce bari na je na samo miki abinci ki ci. Na girgiza kai. "Mama, wallahi ba zan iya cin komai ba, amma akwai ragowar tataccen madara a cikin firij, zan ɗauka na sha." Bata fita ba sai da ta ɗauko min tataccen madarar nan ta tsiyaya min shi na sha, sannan ta sa ni na wanko bakina na kwanta, ta lulluɓe mini rabin jikina a bargo, ta kashe mini fitilla. Sai dai ɗakin bai yi duhu ba saboda hasken fitillan korido daga bayan da ya ratso ta windo ya ɗan haska ɗakin. Tun da mama ta fita ban yi aikin komai ba sai kuka da tunanin hanyar da zan bi na samu mafita daga wannan tsaka mai wuyan. Ƙarshen dai tika-tika aka ce tik, kuma komai nisan dare gari fa zai waye, gobe ne kaɗai gare ni idan har na waye garin jibi cikin gidan nan. Ban san ko menene zai biyo baya ba, ko menene zai biyo baya kuma na tabbatar ba mai kyau ba ne. Ina tsananin jin kunyar mutanen nan ƙwarai a lokacin da gaskiya za ta bayyana. Ina fargaban cin mutuncin da za su iya yi mini. Ina tsoron kuncin da zan shiga a sanadiyyar hakan. Ba zan ga laifinsu ba akan duk abin da za su yi mini, saboda ni ce mai laifi tun da na yaudare su na munafunce su. To amma zan shiga kunci ne, zan ƙare rayuwata cikin tsanar kaina akan ɓata musun da zan yi. Mutane masu karamci waɗanda suka nuna mini ƙauna da kulawa masu yawan gaske, su wayi gari na munafunce su da abu irin haka, to lallai ne su ƙullace ni a cikin zuciyarsu. Dole ne su yi tir da halina, musamman ma idan su ma Allah ya yo su masu aƙidar tsanar 'ya'ya ne irina kamar su yaya da baban Zaria. Ina goge hawaye wasu na ƙara kwararowa. Na riga na yanke hukunci daga wannan gidan ba zan sake zama a gidan kowa ba sai gidan marayu. Duk kirki, duk daɗin baki da wani zai yi mini ba zan sake zama gidan kowa ba.
Idan na tashi ma zuwa zan yi gidan na amshi Afnan, Kano ma gaba ɗaya zan bari. Abin da kaɗai zan yi kenan na nesanta kaina daga rayuwata ta baya gaba ɗaya. Zan tafi garin da ban san kowa ba, kowa bai san ni ba. Na nemi gidan renon yaransu, na kai mu can a bamu matsuguni da ni da Afnan. Wannan ne kaɗai ya dace da rayuwarmu. Ko a yanzu haka Afnan ta fi ni kwanciyar hankali saboda waje ɗaya take zaune a kammale, bata san faɗi tashi da baƙin ciki da sauye-sauyen gidajen iyaye irin nawa ba. Abu ɗaya ta sani, shi za ta sani har abada. Ni kuwa na ga abubuwa da yawa, wasu cikinsu har abada ba za su taɓa ɓacewa daga raina ba, ba za su daina gasa zuciyata ba, har abada ba zan manta da Kawu Habu ba, ba zai daina jin ciwon mutuwarsa ba. Hakanan ba zan manta da Mu'azzam ba, ba zan daina jin ciwon rabuwa da shi ba, musamman da nake ji a raina cewa har abada wani ba zai iya maye mini gurbinsu ba. Waɗannan maza guda biyu ba zan manta da su ba har Allah ya zare numfashina. Mazan da rayuwarsu ta ƙare a ƙoƙarin rufa mini asiri da nema mini ‘yanci. Kawu Habu ya mace a kaina, ga Mu'azzam a kan siraɗin ƙila waƙala a kaina. Sanadiyata saɓani na iya shiga tsakaninsa da iyayensa da 'yan uwansa a kowane irin lokaci. Ko barci na yi nake mafarki, ko ido na biyu ne, na dai ji Anti Fati tana jijjiga ni tana cewa, "Me kike faɗa haka Khadija? Nutsu mana, me ya same ki?" Na rinƙa ihu ina fisge kaina daga gare ta ina cewa, me yasa bata kai ni gidan marayu ba tun farko? Me yasa ta sallama wa duniya ni tun da ita ba za ta riƙe ni ba? Me yasa ta yi min haka? Ta ja ni ta rungume cikin jikinta tana jijjiga ni kamar wata ƙaramar yarinya, amma surutai nake yi ina faɗar maganganu kala-kala saboda bana cikin hayyacina ko kaɗan. A jikin Anti Fati bisa ƙirjinta na farka na ganni kwance, daga ni har ita mun jiƙe sharkaf da gumi da amai da na rinƙa kwarara mata. Kafin barci ya ɗauke ni, kunya ta kama ni haɗi da tausayin Anti Fati. Duk gayu irin na matar nan bata ji ƙyanƙyamin aman da ne mata ba, haka ta zauna rungume da ni saboda barci ya ɗauke ni a jikinta. Bata tashe ni ba ko ta sauke ni ƙasa don ta tsaftace jikinta ba. Haka ta zauna da ni har sai da na gaji na farka da kaina. Sannu Khadija, na ɗago idanuwa na ina kallonta. Fuskarta ta yi jajur, idanuwanta sun kumbura. Na tabbatar kuka ta yi, tausayi ne ya saka ta kukan. Tabbas na san haka. Jikina babu ƙarfi ko kaɗan, bana jin zan iya ɗaga jikina ko daga jikin Anti Fati ne balle na tashi. Wai, menene yake faruwa da ni ne? Ina son na tuna abubuwan da na yi na kasa. Khadija, za ki iya tashi mu je na ɗauraye miki jikinki ko? Na jinjina mata kai duk da na san ba iya tashin zan yi ba. Hakan ta fahimta, ita da kanta ta ɗaga ni ta rungume ni a jikinta, ta kai ni har banɗaki ta zaunar da ni kan wani abun tara ruwa da ke cikin banɗakin. Sai da ta gama haɗa mini ruwan wanka sannan ta zo ta cire mini kayan jikina, ta kama ni ta zaunar da ni cikin bahon. Ita da kanta ta wanke mini jikina tas, ta ɗauraye ni, ta ɗauko tawul ta ɗaura mini, sannan ta kama ni na fito daga cikin bahon. Akan wannan abun wankan ta sake zaunar da ni, ta wanke mini bakina tas cikin wata roba, sannan ta kama ni ta maida ni ɗakin. Ina zaune kan abin sallah na jingina da bango. Ta kwashe duk kayan shimfiɗar gadon, ta buɗe durowar ta ciro wani zanin gadon ta shimfiɗa mini. Ta je wardrobe ɗina ta ɗauko kayan barci ta sanya mini, sannan ta kwantar da ni akan gadon ta ce da ni, "Bari na je ɗakin mama na gyara jikina sai na dawo. Kin ji ko Khadija?" Na bi bayan Anti Fati da kallo, na kasa tantance abin da nake ji a kan matar nan gaba ɗaya, amma na san karamci da kulawar da take nuna mini suka sa nake jin ƙaunarta mai yawa cikin raina. Sai da ta fice na dawo da hankalina cikin ɗakin, sai kuma na shiga wasa ƙwaƙwalwata. Na san akwai wasu abubuwa da na yi, akwai abubuwan da na rinƙa faɗa cikin zafin zazzaɓin.
Tabbas idona biyu ba barci nake yi ba, ruɗani ne da ficewar da na yi daga cikin hayyacina suka haddasa mini hakan. Shin dame dame na faɗa ne? Me na rinƙa faɗa wa Antifati? Abubuwa na faɗa masu yawan gaske, masu tsauri matuƙa kuma masu buƙatar bayani. Zuciyata ta rinƙa bugawa saboda fargaba. Wani tsoro ya rinƙa cika ƙirjina. Daidai lokacin da ta murɗa murfin ƙofar ta buɗe ɗakin ta shigo da sallamarta, idanuwa na a kanta har ta ƙaraso kusa da ni ta zauna. Lokacin ta yo wanka ta sanyo wata doguwar riga ta atamfa sai ƙamshi take yi. Sannu, yaya jikin naki? Ta taɓa wuyana ta ce zazzaɓin ma ya sauka, amma dai na rubuta wasu allurai na tura aje a siyo, idan an kawo sai na yi miki. Mu gani zuwa gobe idan baki warware ba, sai a tafi asibiti a yi gwaji mu gani ko malaria ce ke daminki. Ni dai ban ce da ita komai ba sai ta sake cewa na sa Gambo ta dama miki kunun tsamiya don ki ɗan sha kaɗan, aman da kika yi na san yanzu babu komai a cikinki. Ni dai na zama kamar kurma, na kasa magana, ba mm ba mm. Sai dai kawai na kalle ta idan ta yi magana. Abin da ya dame ni kawai shi ya dame ni a wannan lokacin. Muna zaune a haka aka kawo kunun da aka dama mini, ita ta bani na sha. An jima kaɗan kuma mai sayan alluran ya dawo, ta haɗa a lokacin ta yi mini guda biyu. Ta bani wasu magungunan na sha, na sake kwanciya, amma kallon da take yi mini da yanayin da ta shiga ya sanya mini wasu wasi cikin zuciyata, amma bata ce mini komai ba. Sai kusan 10 na dare ta yi sallama. To Khadija, dare ya yi zan tafi gida, amma zan yi wa mama waya na gaya mata don ta rinƙa kewayo ki ta ganki, don bata san cewa ga halin da kike ciki ba. Abba ya dawo kuma ta yi zaton kin yi barci ne. Ni ma shigowa na yi don na sake ganin ki na same ki babu ke babu yanda kike. Ta miƙa hannu ta ɗauko wayata daga saman durowa ta ajiye a gefen hannuna. Ki bar wayan nan a kusa da ke. Ko yaya kika ji ba daidai ba, ki kira mama ko Mu'azzam ko Khalid. Kin ji ko? Na jinjina mata kai. Ta ce to Allah ya ƙara sauƙi, sannan ta doshi bakin ƙofa za ta fita, sai kuma ta sake juyowa ta kalle ni. Khadija, ko dai na sa wata cikin masu aikin nan ne ta zo ta kwana da ke. Hankalina ba zai kwanta ba idan na bar ki ke kaɗai a haka. Hankalinta ba zai kwanta ba, haka fa ta ce. Lallai Antifati ta ɗauki al'amarina mai girman gaske. Ba jimawa kuwa Gambo mai aikin mama ta yi sallama ta shigo, wai ta zo taya ni kwana. Ta yada filo nan gaban gadona bisa darduma ta kwanta bayan ta gama yi mini sannu da jiki. Cikin ikon Allah ma tun da wani barci mai nauyi ya kwashe ni ban sake farkawa ba sai da asubahi. Motsi na Gambo ta ji ina ƙoƙarin saukowa daga kan gado ta tashi. Ta miƙe da saurinta tana tambaya ta, Khadija, za ki je banɗaki ne? Na ce mata eh, to bari na raka ki. Na girgiza mata kai, zan iya zuwa ma Gambo. Ai na ɗan ji daɗin jikina. Duk da cewa ba ƙwari nake da shi a wannan lokacin ba, amma na ji daɗin jikina fiye da jiya sosai ma. Na farka na tashi babu zazzaɓin ko ciwon kan. Da kaina na shiga banɗakin na yo alula na fito na yi sallah. Bayan na idar na yi addu'a na roƙi Allah kuɓuta daga halin da nake ciki. Na koma saman gadona na kwanta a daidai lokacin da kuma tunanin Mu'azzam ne ya damu zuciyata. Rabona da shi tun jiya da yamma, idan har lafiyansa ƙalau na san ba zai ƙi nema na ba. Ko da a waya ne, sai na ji hankalina ya sake tashi. Aka turo ƙofa aka shigo, na yi zaton Gambo ce ta dawo, saboda dama tun da na fito daga banɗakin ban ganta ba. Na ɗaga kaina daidai lokacin da na ji sallaman mama ce, hijabin da ta yi sallah da shi ma yana jikinta bata cire ba. Ta ƙaraso ta zauna a gefe na ta ce da ni, Khadija, ashe ciwon matsa miki yayi da daddare. Fati ce ta kira ni take gaya mini lokacin ina wajen Mu'azzam, kuma da na dawo dare yayi sosai, duk da haka na leƙo sai na tarar kina bacci, shi yasa ko Gambon ma ban tasa ba, na ja ƙofa na rufe muku. Yaya jikin naki?
Na ce da sauƙi mama, sai dai ban iya daurewa ba, sai da na tambaye ta halin da Mu'azzam yake ciki. Na ce da ita, "Mama, me ya samu da Mu'azzam ɗin kuma? Na ji kin ce ne kina wajensa har dare ya yi nisa, sannan kika taho. Lafiya dai ko?" Mu'azzam ba shi da lafiya Khadija, ban yi zaton ma zai iya kwana a daren jiya ba, amma dai kafin na baro asibitin jikin nasa da ɗan sauƙi, don har barci ya ɗauke shi ma sannan na taho. Na baro shi da Khalid da wani mai wankinmu. Wani abu mai ƙarfi ya harbi zuciyata, ban san lokacin da na zumbur na miƙe daga kwanciyar da na yi a firgice ba. Ita kanta mama sai da na tsorata ta. Ta kama hannuna ta riƙe tana kallo na, "Ki kwantar da hankalinki Khadija, Allah zai ba shi lafiya. Abba dai ya ce idan abun ya yi tsamari to yau ko gobe sai dai a tafi da shi Germany." Na sunkuyar da kaina ƙasa, wasu zafafan hawaye suka rinƙa zuba suna sauka bisa cinyata. Mama ta ce, "Khadija." Na ɗago jiƙaƙƙun idanuwa na na kalle ta, ita ma hawaye ke bin fuskanta. Na ji hantar cikina na kaɗawa saboda fargaba. Ba na son mama ta bani mummunan labari, amma ba zan iya jurewa ba ban tambaye ta ba. "Mama, me ke damun Mu'azzam ne? A wani hali yake mama?" Na ƙara tambayanta. Ta tsaya tana kallo na, amma bata daina zubar da hawayen ba. Ganin da na yi wa mama na ƙarshe a jiya, tsaf take cikin nutsuwarta. Amma yanzu da na tsaya ina kallonta, na gano firgici a tare da ita, har fuskarta ta rame. Menene ya faru haka? Cikin kuka da tashin hankali da fargaban abin da zan ji na sake tambayarta. "Mama, menene ya faru? Don Allah mama, menene ya samu Mu'azzam?" Ta ce da ni ciwon zuciya gare shi Khadija, ta faɗa muryarta yana rawa. Jiya da jikinsa ya yi zafi, Khalid ya tafi da shi asibiti, sannan ya kira ni yake gaya mini an kwantar da shi. Lokacin na bi su asibitin, ban fi minti 30 da zuwa asibitin ba, Mu'azzam ya soma yin wani irin tari, amma idan ya yi tarin sai ki ga jini na biyo bakinsa. Na rinƙa girgiza kaina ina cewa wayyo Allahna, wayyo ni Khadija na shiga uku. Gaba ɗaya al'amarin Kawu Habu ya dawo cikin kaina sabo fil kamar a lokacin ya faru. Na samu kaina cikin wani irin ruɗani marar misaltuwa. Mama ta rinƙa rarrashi na, alhalin ita ma kukan take yi bata daina ba. Ta kwantar da ni bisa ƙafafuwanta, na rinƙa rusar kuka kamar idan na gama yinsa komai zai zama daidai ne, amma ni na san babu abin da zai zama daidai har abada. Idan Mu'azzam ya mutu, to ban san kuma menene zai same ni ba. Na cuce shi, ni ce sanadiyyar duk wani abu da ya same shi. Mu'azzam yana cikin wani hali Khadija, kuma mun yi wata magana da shi a jiyan tun kafin na taho, saboda ya dame ni sai na tura direba ya ɗauko ki. Ko Khalid ya taso ya zo ya ɗauko ki, yana son ganinki. Ta yi shiru ta ɗan tsaya tana shafe hawayen. Tuni na ji na daskare a wajen saboda ban san maganar da suka yi da maman ba. Na kasa ɗago kaina daga bisa ƙafafuwanta. Da a ce ma yanda nake kwancen nan idan an ɗago ni za a tarar an zare numfashina, da hakan ya fiye min komai sauƙi da kwanciyar hankali. Shin menene amfanin rayuwar mutum iri na mai jefa mutane cikin wani hali, mai sanadiyyar rayukan maza masu matuƙar mahimmanci da amfani a rayuwa? Mama ta ci gaba da gaya mini cewa na shaida wa Mu'azzam cewa ba za a iya ɗauko ki ba saboda ke ma ba lafiya ce da ke ba. Kin samu kin yi barci, bai kamata a taso ki ba. Sai na ga ya sake ruɗewa gaba ɗaya, ya rinƙa roƙonmu don Allah mu ɗauko ki, baya so ya mutu bai ganki ba. Akwai wani abu da yake son gaya miki, kuma abun yana da matuƙar mahimmanci a gare ki da shi gaba ɗaya. A ƙarshe na matsa masa ya gaya mini saƙon, don ni idan na dawo gida na gaya miki da kaina. Ya ce wai sirri ne ba zai iya faɗa ba. Cikin kuka na ce da shi, Mu'azzam, a matsayina na mahaifiyarka a nan duniya, kana da wani sirri da ba za ka iya bayyana mini shi ba? Idan mutuwar Allah ya ƙaddari za ka yi, ka fi so ka mutu da wani abu a cikinka baka bayyanar da shi ba? Ka fi so ka mutu Ka bar ni ina tunanin ko menene ke damunka? Da ya ga ina kuka sai shi ma ya kama kuka yana cewa, Mama, ba ni da sirrin ɓoye miki a duniyan nan, komai girmansa kuwa, komai tsaurinsa, amma ina da saƙon da zan ɓoye wa Khadija a wajenku, ba don komai ba sai don tsoron kar ku wulaƙanta ta ko ku juya mata baya. Alhalin ba ta da gata sai na Ubangiji, sai na wanda ya ga Allah ya ga ma'aikinsa. Sai kuma ya yi shiru kaɗan yana hutawa saboda duk maganar da yake yi numfashinsa a sama yake. Daidai lokacin Abba ya shigo da wasu magungunan da ya fito nemowa. Abba ya ajiye maganin ya zo ya zauna a gefen Mu'azzam ya buga uban tagumi. Tun da nake ban taɓa ganinsa cikin tashin hankali irin wannan ba. Ni na shaida masa maganar da muka yi da Mu'azzam. Abba ya shiga tambayarsa, Mu'azzam, baka amince da mu ba ne? Kana zaton muna da ƙarancin amana ne shi yasa kake ɓoye mana wani sirrinka? Ya girgiza kai yana cewa, ba ni da aminan da suka fi ku, ba ni da waɗanda na amince kamar ku a duniya, babu wani sirri nawa da ba zan iya bayyanar muku da shi ba, sai dai wannan ɗin da nake ɓoye muku ba sirri na ba ne, sirrin Khadija ne, kuma ina tsoron bayyanar muku da shi, sannan bayan kun ji gaskiyar ku juya mata baya. Abba, a halin da nake ciki yanzu komai na iya faruwa da ni, ina gudun abin da zai biyo bayan rayuwar Khadija a bayan raina. Abba ya riƙe hannunsa ya ce, Mu'azzam, ba za mu juya mata baya ba, ba za mu taɓa ƙyamatar ta ba insha Allahu. Sai dai idan abin da ya kama mu tsawatar mata ne za mu tsawatar mata, za mu yi mata faɗa, mu yi mata nasiha. Amma mun yi maka alkawarin ko kana raye ko baka nan ba za mu wulaƙanta ta ba. Abba ya ɗaukar masa wannan alkawarin. A lokacin Mu'azzam ya ba mu labarin asalin haɗuwarsa da ke. Ya gaya mana yadda kika ƙi bashi soyayyarki har ya gamu da ciwon da yake barazanar raba shi da rayuwarsa. To masu sauraron mu, ga halin da Mu'azzam ya faɗa a sanadiyar Khadija. Bari mu ji a shiri na gaba zai rayu ko shi ma ba zai rayu ba, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Mai Damma, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.